Muna cikin addu'a. Mahalicci Sarkin Salama, mun gode maka a cikin wannan zarafi da ka ba mu. Mun gode maka domin bishewanka. Tun daga fara wannan sujada har wannan lokaci muna ce maka mun gode. Ubangijin Allah, muna sake damka musamman wannan zarafi da ka ba mu, bari ka bishe mu. Yanzu da za mu saurara daga kalmarka, Ubangijin Allah, bari ka jagorance mu. Ka kuma sa mu ji mu zama masu aikatawa a cikin sunan Yesu. Ubangijin Allah, wannan zarafi ina roƙonka, duk wani abin da zai ɗauke hankalinmu ba za mu saurare kalmanka ba, muna roƙonka bari mu rusa da shi a cikin sunan Yesu. Muna ce maka mun gode. Ubangijin Allah, dukanmu da muka tattaru a nan, na ba da gaskiya a ƙarshen wannan sujada albarku zai kasance namu, sunanka kuma zai sami ɗaukaka a cikin sunan Yesu Kiristi, kai ne Ubangijinmu. Akwai wani abu a cikin rayuwa, a rayuwa na mutuntaka, ko kuma a yadda Ubangijin Allah ya halicce mu, dole ne akwai wani abin da zai sa za a tuna da kai a lokacin da muka yi rayuwa da ba mu nan. Ko da muna nan, akwai wani abin da zai sa dole ne a tuna da kai. Wani lokaci abu ne mai kyau, wani lokaci abu ne mara kyau. Amma abin da nake so in kawo hankulanmu ko kuma ina so mu yi magana a kai yau shine abu mai kyau. Da menene za a tuna da mu? Da menene za a tuna da ke? Da menene za a tuna da kai? Wani lokaci bunkasa rayuwa mai kyau zai sa a tuna da mutum. Wani lokaci mutum zai kasance mai ba da shawara, mutum zai kasance mai gaskiya, mutum zai kasance a rayuwarsa baya son zalunci, za a tuna da shi. Amma tambaya zuwa gare mu a wannan lokaci shine, bayan rayuwa a wannan duniya, bayan rayuwa a wannan doron ƙasa da muke, da me za a tuna da ke? Da me za a tuna da mu? Na tuna a lokacin da mahaifina za ta rasu, ta tuna da ni a wani kaya da na taba saya mata, ta ce kafin ta rasu, kafin ta mutu, tana so a kawo mata wancan kayan ta sa tukuna ta mutu. Domin lokacin bani nan, bani gida, bani tare da ita. Iyakan nata wanda ta tuna da ni. Za mu karanta cikin littafin Joshua. Za mu buɗe mu karanta cikin littafin Joshua Sura 24, aya 13 zuwa 25. Joshua Sura 24, aya 13 zuwa 25. Idan mun samu, maganar Ubangijin Allah yana cewa, "Na ba ku ƙasar da ba ku yi wahala a kanta ba, da birane da ba ku gina ba, gashi kuna zaune a ciki, kuna kuma cin ’ya'yan inabi da na zaitun waɗanda ba ku ne kuka dasa ba. To fa ku yi tsoron Ubangiji, ku bauta masa da sahihiyanci da aminci, ku yi watsi da gumakan da kakanninku suka bauta wa a hayin kogin Yuferitus da cikin Masar. Idan ba ku yi nufi kun bauta wa Ubangiji, to sai ku zabi wanda za ku bauta wa, ko gumakan da kakanninku suka bauta wa a wajajen hayin kogin Yuferitus, ko kuma gumakan Amoriyawa waɗanda kuke zaune a ƙasarsu, amma ni da gidana Ubangiji za mu bauta wa." Jama'a kuwa suka amsa suka ce, "Allah ya kyashe mu da rabuwa da Ubangiji har a ce mu bauta wa gumaka. Gama Ubangiji Allahnmu ne ya fishe mu da kakanninmu daga ƙasar Masar, a gidan bauta. Shi ne wanda ya aikata manyan alamu a idanunmu, ya kuma kiyaye mu a dukan hanyar da muka bi da cikin dukan al'umman da muka ratsa. Ubangiji kuwa ya kori mana dukan Amoriyawa waɗanda suke zaune a ƙasar, domin haka za mu bauta wa Ubangiji, gama shi ne Allahnmu." Amma Joshua ya ce wa mutanen, "Ba za ku iya bauta wa Ubangiji ba, gama shi Allah mai tsarki ne, mai kishi, Kuma ba kuwa zai gafarta laifofinku da zunubanku ba idan kun rabu da Ubangiji, kun bauta wa gumaka, sai ya juyo ya walakanta ku, ya hallaka ku, ko da yake ya riga ya nuna muku alheri. Amma kuwa suka ce wa Joshua, "A'a, mu dai za mu bauta wa Ubangiji ne." Joshua kuma ya ce wa mutanen, "Ku ne shaidun kanku a kanku, kun zabi Ubangiji don ku bauta masa." Sai suka ce, "I, mu ne shaidu." Joshua ya ce, "To, ku kawar da gumakan da suke cikinku, ku sa zuciyarku ga Ubangijin Allah na Isra'ila." Jama'a suka ce wa Joshua, "Za mu bauta wa Ubangiji Allahnmu, za mu kuma yi biyayya da muryarsa." Aya ta ƙarshe, a wannan rana Joshua ya yi alkawali da jama'a a Shekem, ya kafa musu dokoki da ka'idodi. Wannan aya, idan muka fara karantawa daga aya 1 zuwa kasa, ya bayyana mana cewa Joshua ya yi aiki da mutanen Isra'ilawa. Amma lokacin ya tsufa, ya kai a kowane lokaci zai mutu. Ya kira dattawa, shugabani da alkalai na ƙasar Isra'ila wanda suke Shekem domin ya tunashe su tafiya da Ubangiji Allah ya yi da su, ababe da dama wanda Ubangiji Allah ya yi musu, domin yana gani kamar waɗannan mutanen sun manta da abin da Ubangijin Allah ya yi a rayuwarsu. Ya kira su a gabar Allah domin ya bayyana musu, domin ya tunashe su abubuwa da dama wanda Ubangiji Allah ya yi, ba da ƙarfinsu ba, ba da iyawansu ba, amma suna moran wannan alheri da Ubangiji Allah ya musu. Ya kira domin ya tunashe su. A inda muka karanta, ya kuma bayyana musu ababe da dama waɗanda suke mora a rayuwa, ba su ne suka yi wannan wahalan ba, amma Ubangijin Allah ya ba su waɗannan ababe wanda suke mora. Sun gane cewa Ubangijin Allah ya yi ababe da dama a rayuwansu, don haka ba za su yi wasa da Ubangijin Allah ba. Ya tunashe su. Joshua ya bayyana musu cewa a yau ku zaba wane ne za ku bautawa. A lokacin da ya tuna musu, sun gane cewa Ubangijin Allah ya yi abu da dama a rayuwarsu, suka ce Ubangijin Allah za su bautawa. Joshua ya ce shi da gidansa da kowannensa ya zaba wane ne zai bautawa, Allah zai bautawa. Akwai buƙata. Idan rayuwa da muka yi da muka bunkasa, in akwai inda za a tuna da mu, ya kamata mu ma akwai inda ya kamata mu tunashe da mutane, ko kuma ‘ya'yanmu, ko kuma waɗanda ya kamata mu tunashe da su. Joshua ya yi magana da mutanen Isra'ilawa, sun gane inda Ubangijin Allah ya musu. Tuni abu ne wanda za ka bayyana, zai bayyana wa mutum, ko kuma hoton da Ubangiji Allah ya tafiya da shi, ko kuma hoton da ya kamata ya sa wani abu a cikin aiki. Da ya tunashe su, sun gane cewa ya musu alheri, ya yi abin al'ajibi, ya yi abin da ya kamata su sa waɗannan abin alheri a cikin aiki. Ba za su manta da shi ba, ba za su kamanta abin da Ubangiji Allah ya yi musu ba. Shi yasa na ce, da menene za a tuna da mu? Waɗannan mutanen sun gane Ubangijin Allah ya yi, don haka ba za su manta da Ubangijin Allah ba, suka ce za su bauta wa Ubangijin Allah. Akwai wasu mu a nan a wurare da dama waɗanda ba za su iya manta da mu ba saboda shawara wanda muka ba su ya taimake su a rayuwa. Wasu kuma shawaran da muka ba su ya ɓata rayuwarsu. Wasu kuma mu da ‘ya'yanmu irin shawaran da muka ba su ya ɓata rayuwarsu, suna ce ba za su iya su tuna da mu akan abin kirki da muka ba su ba. Ɗazu na bayyana cewa abin da nake so mu yi magana a kai shine tuni da za a tuna da mu abin kirki, abin da ya dace, abin da kuma ya kamata Da mutane za su yi marmari cewa da wani yake, da ba zan kasance haka ba. Da wani yana nan a raye, irin wannan tafiyan da nake, da ba zan kasance a hakan ba. Da wane ne za, da yaya za a tuna da mu? Da menene za a tuna da ke? Da menene za a tuna da kai bayan mun gama rayuwa a wannan duniyan? Ko mu ki ko mu so, rayuwa za mu kare shi a wannan duniyan. Watan watan rana kuma sai labari. Idan na ce in tambaya wasu mutane da dama, yaya za su tuna da iyayensu? Da me za mu tuna da iyayenmu? Abin da sun bar mana yana da kyau wanda za mu iya mu tuna da su? Ya taimake mu a rayuwa wanda za mu iya mu tuna da su? Bai ma shugabanninmu, yaya za mu iya mu tuna da su? Idan muka duba wasunmu mun yi shugabanci a wurare daban-daban, yaya za a tuna da mu a lokacin da muka sami wannan zarafin? A lokacin da Ubangijin Allah ya samu a wannan matsayin, da me za a tuna da mu? Joshua ya bayyana musu, bai ɓoya musu gaskiya ba. Wani lokaci, sabida muna so mutane su ɗaukaka mu, ba za mu iya mu bayyana musu gaskiya abin da yake cikin gaskiyan ba. Masu iya magana suka ce, ba farkon ba ne, ƙarshen ne. Wani lokaci akan fara da kyau amma a karasa babu kyau. Joshua ya gani wannan mutanen sun yi tafiya daga farko, yana ganin yanayin tafiyarsu, amma a lokacin da shi ya gani cewa ƙarfi ya kasa, kuma zai tafi ya bar su, ba zai bar su haka ba, dole ne ya kawo shawara zuwa gare su don ya san ra'ayinsu, ya san ina ne suke. Shi yasa ya bayyana a gabansu, ya ce yau idan kuma gumakan kakanninsu wanda suke bautawa za su ci gaba, su bayyana shi. In kuma Allah mai rai wanda ya yi musu taimako, wanda ya bishe su, wanda kuma ya taimake su, ya ba su ababe da dama wanda suna jin daɗi a kai yau, su bayyana mishi. Bai ci ma akwai shugaba ne wanda sun zama Krista, sun yi shugabanci, sun yi aiki a wurare, sun jagoranci jama'a a wurare, amma yau ana jin sunansu za a ce kada ka faɗi wannan sunan kuma, domin babu abin tuni, babu abin kirki a rayuwarsu, ba su kulla komai a rayuwar jama'a wanda za a tuna da su ba. Ubangijin Allah ya taimake mu a tuna da mu a cikin sunan Yesu. A lokacin da Joshua ya bayyana musu, su da karan kansu da suka yi tunani, sun zauna sun gane, suka ce babu, ba za su iya su yi wannan ba. Amma Joshua ya bayyana cewa babu zabi, ba zan yi muku zabi ba. Idan kuka zaba gumaka na kakanninku da za ku bautawa, ga yadda sakamakonsa. Idan kuma za ku zaba Ubangijin Allah wanda ya yi muku, ga sakamakonsa. Bayan da muka gama aiki a wannan duniya, ko da kyau ko mara kyau, kowa zai karɓi sakamakonsa. Joshua ya bayyana, kuma idan muka duba labarin Joshua ya bayyana a rayuwar shi. Domin mun ji cewa ya gama aikinsa zai tafi, ya gan cewa ya tsufa kuma dole ne ya mutu. Shi yasa ya bayyana wannan gaskiya a tsakaninsu. Akwai mutane da dama waɗanda sun gane gaskiya amma sun taka shi, ba su so su fitar da shi. Sun gane tafiyar nan ba zai yi daidai ba amma ba za su iya bayyana shi ba. Wasu kuma da suka sami zarafi na zaman shugabanci suna gani ba za mu bayyana shi ba, domin idan muka bayyana shi wannan matsayin ba zan kasance a can kuma ba, don haka sun danne. Bayan da suka gama aiki babu labari game da su. Bayan da suka kammala aiki babu abin faɗi game da su. Amma na ba da gaskiya a gare mu cewan bayan da muka kammala aiki da Ubangiji Allah ya ba mu, za a tuna da mu a cikin sunan Yesu. Idan muka duba shugabane da dama, mutane da dama wanda muna karanta labarinsu a littafi yau, sun yi wanda yana da muhimmanci a rayuwar mutane, shi yasa muna karanta labarinsu yau, shi yasa ana tuna da su yau. A ikkilisiyoyi mutane da dama wanda suka yi ana tuna da su yau, a kasashenmu ana tuna da su yau, amma waɗansu sun riki kabilanci, sun riki addini, ba za su faɗi abin da ya kamata su faɗa wa jama'a ba.
Domin suna gani cewa ba zan iya bayyana shi ba, domin in na bayyana gaskiya da yake cikinta ba zan kasance a wannan matsayi kuma ba. Don haka duk yadda zan yi bare in yi shi. Amma muna kashe na gobe ne, domin babu wani labari da za a bayyana game da rayuwarmu. Dalili shine Yesu ya bayyana ababe da dama, Ubangijin Allah ya bayyana ababe da dama, inda bai yi musu abin da ya kamata ya yi musu ba, da ba za a tuna da shi, a kuma ce ba za su bauta wa kowa ba sai dai Ubangijin Allahnsu za su bauta ma. Ya yi ababe wanda ya kamata dukkan mu Kirista mu koya, abin da Ubangijin Allahnmu ya yi wanda ya kamata mu koya. Waɗannan mutanen da bai yi abin da ya kamata ya yi a rayuwarsu ba, da ba za su tuna da shi cewa ni za mu bauta mishi ba, za mu bauta wa gumaka na kakanninmu ba. Don haka dole ne mu koya a gun wane ne? Gun Ubangijin Allahnmu. Gun Ubangijin Allahnmu ya bayyana musu gaskiya, ya bayyana musu yanayi ababe da dama, ya kuma tanada musu abin da suke mora ba su yi wahala a kai ba, ya yi musu. Daga baya ya sa waɗannan cikin alheri da ya musu an tuna da shi. Ɗan'uwa, akwai zarafi wanda za mu yi alheri da za a tuna da mu. Akwai zarafi wanda Ubangiji Allah ya kai mu wani matsayi, za mu yi abin da za a tuna da ke, za a tuna da kai, za a tuna da mu duka. A cikin wannan ikkilisiya akwai wani abin da idan ba mu nan ko kuma baki nan baka nan za a iya tuna da kai, za a iya tuna da ke. A cikin kungiyoyi da muke, idan ba mu nan za a iya tuna da kai, za a iya tuna da kai a cikin kungiyan. Wannan ya zama bari mu yi tunani a kai. Ko a cikin gidajenmu, a cikin 'ya'yanmu da muke cuɗanya da su, idan ba mu nan za a iya tuna da mu. Ya kamata mu bunkasa rayuwa wanda idan ba mu nan za a iya tuna da mu. Kuma tuni abu ne wanda za a tuna da mu na mai kyau, ba maras kyau ba. Domin a cikin biyu, abin da yana da kyau da abin da baya da kyau, abu ne wanda yana da kyau shi ne zai daɗe, labarin zai daɗe fiye da abin da baya da kyau. Shi yasa na ce za mu yi magana ne akan abin da yake da kyau. Domin abin da yake da kyau yana daɗewa, labarinta yana daɗewa fiye da abin da baya da kyau. Yau zarafi ne, idan akwai wani abin da zarafi da muka samu na shugabancin wasu wurare wanda kuma muka bunƙasa rayuwa da ba za a tuna da mu ba, bare mu roki Ubangiji Allah ya taimake mu mu bunƙasa rayuwa wanda za a tuna da mu, wanda kuma za a shaide mu. Ta dalilin mu wani zai tashi ya ce, ina buƙata Ubangiji Allah ka mai da ni kaman wani, bare rayuwa na ya kamanci kaman wani. Akwai mutane da dama idan suka mun ji labarinsu, wasu suna addu'a cewa Ubangiji Allah bare ka bani rayuwa irin na wani. Irin wannan mutanen shine muke magana a kai. Irin wannan mutanen shine muke buƙata mu bunkasa rayuwa wanda za a tuna da mu da irin wannan mutanen da muke tunawa. Ubangiji Allah ya taimake mu. Ubangijin Allah ya sa bayan da muka gama rayuwa, aiki da Ubangiji Allah ya sa hannunmu a nan doron duniya mun bari, bari a tuna da mu. Labarin mu bari a rubuta kamar yadda muke karanta labarin wasu a cikin Littafi Mai Tsarki. Mutum koyar da kawo mu mu roki Ubangijin Allah. Ubangijin Allah, ba ni so labari na bayan da na bar wannan ƙasa, na bar wannan duniya, kada labari na ya mutu, bare ka sa wani abin da jama'a za su tuna da ni. Ka sa wani abin da ƙasa gaba ɗaya za su tuna da ni. Ka sa wani abin da ikkilisiya gaba ɗaya za su tuna da ni, ko ƙungiya. Roki Ubangijin Allah. Roki Ubangijin Allah. Joshua ya tunashe da mutanen Isra'ilawa domin tafiyansu, cewan su zaba wanda za su bauta masa. Amma sun gani cewan Ubangiji Allah ka yi musu ababe da dama, suka ce, a wane su? Ubangijin Allah mai rai za su bautawa, ba za su bautawa wannan gunkin ba, domin wannan gunkin ba zai ba su abin da suke buƙata ba. Ba zai ba su abin da suke buƙata ba. Suka ce Ubangijin Allah sun zaɓe ka, za su bauta maka. Ubangijin Allah, roki Ubangijin Allah cewa Ubangijin Allah ka sa bayan da na gama rayuwa, na gama aikina a wannan duniya, su tuna da ni ta kyakkyawan rayuwa da na yi da jama'a, ta kyakkyawan rayuwa da na bunkasa a cikin ikkilisiya ko da duniya ko inda muka samu kanmu. Mun zama shugabanni, mun jagoranci wurare da dama. Bari mu roki Ubangijin Allah ya sa mutane su tuna da mu, jama'a su tuna da mu, ‘ya'yanmu su tuna da mu, ‘ya'yanmu su tuna da mu.
Abin da kuma zai zama musu abin koyi a rayuwa, abin koyi a tafiyansu, abin koyi a duk lokacin da za su yi abin da suke buƙata su yi, su tuna da mu. Roki Ubangijin Allah a cikin sunan Yesu, a cikin sunan Yesu. Ubangijin Allah, mun gode maka cikin wannan zarafi da ka ba mu. Mun gode domin ɗaukaka, mun gode domin bishewanka. Ubangijin Allah, ka yi magana da mu a cikin wannan rana, ka taimake mu. Rayuwa da za mu bunkasa wanda ba zai gamaci sunanka ba, mun rusa da shi a cikin sunan Yesu. Ubangijin Allah, ko mu so ko mu ki, za mu gama yin abin da ka aiko mu domin mu yi a wannan duniya, za mu kuma koma. Yayin da muka koma, Ubangijin Allah, bare ka sa a tuna da mu. Tuni da za a yi da mu, tuni ne na hanya wanda ya dace da jama'a za su yi koyi da shi. Amma Ubangijin Allah, abin da ba za a tuna da mu ba, ko kuma idan muka tafi mun tafi da tarihinmu kenan, mun rusa da shi a cikin sunan Yesu. Muna ce maka mun gode. Ubangijin Allah, ka yi amfani da Joshua ya tunar da mutanen Isra'ilawa, sun kuma gane ka yi ababe da dama a rayuwarsu, sun ce ba za su bauta wa wani ba sai kai kadai. Ubangijin Allah, muna ce maka mun gode domin sun tuna da kai. Mun gode maka Ubangijin Allah, ka taimake mu. Mun yi kuka zuwa gare ka a wannan lokaci, inda ba mu yi daidai ba muna roko ka canja mu, ka sake mu. Ubangijin Allah, ka taimake mu cikin wannan tafiya. In ba tare da kai ba, ba za mu iya ba. Muna roƙonka Ubangiji Allah, ka sauko da ruwanka mai tsarki ya tafi tare da mu a cikin sunan Yesu. Mun gode maka domin ka biya bukatarmu. Mun gode maka domin ka ansa addu'armu. A cikin sunan Yesu Kiristi, ka ne Ubangiji da mai cetonmu.